Sannu da zuwa zauren Belada Vision Enterprises. Welcome. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum. Yanzun za a saurari karatun littafin Sojan Haya, sashi na biyu na Bello Adamu Sokoto. Littafi mai lambar wallafa ISBN 9783404261, wallafar 2019. Ana samun littafin a bugun takarda daga Belada Vision Enterprises da kuma a bugun electronic daga okadabooks.com. Adireshi: shiyar Gidadawa, Sokoto. Akwatin waya: maikaidaredaji@gmail.com. Lambar waya: 07080034300 da 07041330341. A wannan karatu an yi amfani da kiɗan kirarin Shago na Amadu Ɗan Anace, da fata za a lamunce mana. Kada a yi aiki da littafin ko sashensa don yin talla ko fim da makamancin haka, sai da izinin mamallakinsa. Wanda ya karanta littafi Bello Adamu Sokoto. Sojan Haya, sashi na biyu. Daren jiya 'yan ta'adda sun fi 100 suka dirma garin Ana Tare. 'Yan ta'addan sun hawo babura ƙirar Delan da Kasiya, kowane babur yana ɗauke da 'yan ta'adda bibbiyu da uku-uku, wasunsu na da naɗi a kawunansu, wasu kuwa babu. Kowane ɗan ta'adda yana ɗauke da bindiga ƙirar AK-47, manyansu kuwa na ɗauke da AK-49 da gurnati da akan jefa da hannu da haske gabas don haska sama'u idan suna buƙata. Manyan nasu suna cikin motoci guda uku ƙirar Hilux, sabbi gau da su. Mota ta farko na ɗauke da fetur da ruwa a cikinta. Randunan roba 'yan lita 50 launin shuɗi guda biyar su ne na ruwa, launin ja guda 10 su ne ɗauke da fetur. Akwai jarka guda biyu launin algashi, kananzir ne a ciki. Mota ta biyu na ɗauke da makamai, alburusai da gurnati da RPG guda 10 a cikinta. Wannan mota kuma na ɗauke da wasu sandunan itace da aka nannaɗa wa ragga a baki guda. Wannan sanda ce suke jiƙewa da kananzir su cinna wuta a gidaje, musamman waɗanda rufinsu bunu ne. Shi ne mafi yawan rufin ɗakunan ƙauyukan ƙasar Rimaye. Mota ta uku na ɗauke da bindigar SMG ƙirar M4 da aka kafa a dokin bangon baya na jikin motar. Akwai kuma mutum biyu da suka saɓa bindigogin RPG a kafaɗunsu. A cikin motar kowane ya ɗana wa bindigarsa rokar gurnati, ya samu ɗayan gefen motar ya fake yana jira a bashi umarni ya yi harbi. Aikinsu a wannan mota a kai farmaki daga nesa domin su tsoratas ko a lalata duk wani abu daga nesa ɗin. Haka kuma akwai lasifikoki guda biyu da aka aza a saman motar, sun yi bambarƙwai da juna. Haka kuma akwai fitila mai hasken gaske da aka ɗaura a saman motar. Gaban lasifikokin mutane 10 ne, kowane na da naɗi a kansa, suna zazzaune a cikin motar suna jira su riƙe bindigar RPG ko bindigar SMG ko akayi, ko kuma su yi wani aikin daban da shugabansu ya sa su. Bisa dukkan alamu wannan ita ce muhimmiyar mota a gun 'yan ta'adda. Wasu 'yan ta'addan sun yi kama da Fulani, to amma da ganinsu ka san ba 'yan ƙasar nan ba ne, babu Turanci babu Hausa, anya ana haka? Da ganinsu kamar wasu firgitattu saboda rashin zama lafiya a tsawon shekaru da suka daɗe suna gwagwarmayar neman 'yanci a inda suka fito. Wasu kuwa mutanen nan ƙasar ne, da ganinsu an ga sagartattu 'yan Allah ba ni in ɓatas. To, haka dai suke tafe a hankali.
Ayari guda. Wannan tawaga ƙarama ce, yawan 'yan ta'adda da ke cikinta ɗari guda ne kacal. Motar da ke ɗauke da ruwa ita ce gaba, kuma ita ce kaɗai wadda ta kunna fitila, sauran duk sun sa fitilun kunnuwansu ne. 'Yan babura ba wanda ya kunna fitila. Ƙarfe 7:30 daidai na dare suka iso kwarin Anatare. Garin yana cikin rafi, daga yamma Dutsen Kurya ne, daga kudu kuwa Dutsen Kakkat ne. Tsakanin dutsen da garin Anatare fadamar Anatare ce da gulbin Mullela ya yi. Daga kudu maso yamma kwarin ne na tsakanin waɗannan duwatsu, sun jera tsawon kamar kilomita 5 zuwa gabas inda babu tuddai. 'Yan ta'adda suka kai bakin gari, kamar mita 200 tsakaninsu da gari, suka kewayo sashinsa, niyyarsu ba wanda zai fita sai fa ta kwarin a can kudu maso yamma. Garin Anatare babba ne, a wani lissafi ya fi ƙauye girma, saboda wai bai kasa yawan magidanci 2,000. Shugaban tawagar 'yan ta'adda wai shi Jirga na zaune gidan gaba na mota mai ɗauke da bindigar SMG. Da aka kawo nan inda suka tsaya, sai ya fito daga cikin motar, haka wani yaronsa da ake kira Gizago shi ma ya fito. Jirga dogo ne mai dogon wuya da ƙananan idanu. Idan an tsura masa ido za a ga idanunsa kama da na raƙumi ne, sai dai shi mutum ne ba raƙumi ba. Ba ya da tsaga a fuska kamar wasu irinsa da ke cikin tawagar. Tabbas shi ba mutumin nan ƙasar ne ba. Jirga ya ce wa Gizago, "Ina so a harba RPG guda kuma ta sauka ƙofar garkar Maigari, ka san garkar ko?" Gizago ya ce, "Haba yallaɓai, na san wurin, don mun yi yawon ganarwa ido cikin gari. Don haka ba matsala, ko runtse da ido a yi shi, an gama maigida." Gizago ya dubi ɗaya daga cikin masu ɗauke da bindigar RPG ya ce, "Wundi, ka ji abin da maigida ka so, a yi shi ba kuskure, yanzun nan, hanzarta." Ba da wata-wata ba, cikin wani tuƙuri ya saita bindigarsa digiri 65, bakinta ya dubi sama, sa'annan ya saki alburushinta, wani ɗan bom ne mai ɗauke da bala'i. Makamin roka ya ɓillo daga bindigar Wundi, 'yan ta'adda suka yi kuwwa, albarushi ya yi sama. Mutanen Anatare ba su san abin da ke ciki ba. Kuwwa da ƙarar bindiga da ba su taɓa ji ba sun bashe su. Mutane na waswasin halin da suke ciki. Waɗanda ke cikin masallaci suka firgita suka fito waje, tambaya fili a fuskokinsu, ko lafiya? A wannan lokaci roka ya kai ƙoli ɓillinsa, ya fara saukowa da saurin da ya fi fitar ɓillinsa. Dum ya faɗi inda aka yi saitinsa, gaban garkar Maigari, tsakani da masallaci. Katangar waje ta masallaci da fuskar garkar Maigari suka girgiza sa'annan suka ruguje ƙasa. Katangar ta afkawa wasu mutane su uku da suka kawo daidai ƙarƙashinta za su shiga masallaci. Ƙarfin bom ɗin ya cira sama wani mutum da ke tsaye bai fi mita 3 da inda bom ɗin ya jiɗa ba, aka yada shi bisa katangar. Kai da ganin jiɗarsa ba sai an faɗa maka ba matacce ne ya ƙalle a wuya. Sauran mutane da ke cikin masallaci suka gigice, liman da wasu mamu suka arce, ba wanda ya tsaya cikin masallaci, ba kuma wanda ya san inda za shi, domin na gaba na komawa gun katanga sai suka koma. Domin na gaba na kawowa gun katanga sai suka koma, suka tare na bayansu, duka suka rukuce suka tashi tare. Kowa ya kama gabansa, duk sun ɗimauta, ƙauyen duk ta yamutse. Jirga ya buɗe makarho, ya kira waɗanda aka wakilta su shiga ƙauyen su biyo shi, ya wuce gaba cikin motarsa. 'Yan babura 10 suka dafo masa baya, sun sa fitilun babura, suka tasamma garkar Maigari. Da isarsu garkar Maigari, Jirga ya sake fitowa motarsa ya jingina a gyambun gefensa. Gizago shi ma ya fito daga cikin motar da yake zaune, ya samu Jirga. Jirga ya tara hannu cikin motar, direba ya kunna na'urar lasifikoki kuma ya aza masa makarho zai yi magana. Jirga ya ce da ƙarfi, kamar wanda zai yi kiran sallah, Jama'ar Ana Tare, yau ga mu tare da ku, mun kawo muku ƙauna, muna shaida muku mun ci garin nan muna tare ba? Ba kuwa wanda zai iya amshe mana ku, kuna hannunmu, mulkinmu. Kada ma ku zaci akwai wani iko a kanku ba namu ba, duk wanda ya bijire mana za mu yanka shi, in duk garin nan sun ƙiya mana to za mu rede ku, sai dai wasu amma ba Ana Tare ba. Wallahi sai mun kashe ku duk, yaro da yarinya, babba da ƙarami, tsoho da tsohuwa, ina shaida muku ko kaza ba za ta saura ƙauyen nan ba, kuma kada ma wanda ya yi tunanin ya gudu, domin garin nan kaf ɗinsa mun kewaye ku, mutanena, haka ne ko ba haka ba? Tawagar 'yan ta'adda suka haska fitilu abubuwan hawansu, duk dajin kewaye da Ana Tare ta haskaka. Jirga ya yi dariya ya ce, madalla, Ana Tare sun gani kuma sun jiya, in kuwa kunne ya ji to jiki ya tsira. Tawaga ta kashe fitilu, jama'ar Ana Tare suka ƙara razana. Ina mai gari? Ina son mai gari ka kawo kanka nan gabana, nan gaban motata, ɗiyanka biyu, mace da namiji, su rako ka. Ɗan ƙanƙanin lokaci ba wanda ya fito. Jirga ya sake magana yana cewa, na ce mai gari ka fito, mun sani kana gari, ko kana gwada ni ne? Ka fito yanzu, ba kuma zan ƙara gayyatar ka ba in ban gan ka ba. Bayan ƙida 10 to garin nan zai sha wuta. Ɗaya, biyu, uku. Bai ƙidaya zuwa huɗu ba sai ga wani tsoho dogo yana lauɗi ya kawo gaban mota, fitilunta na haska shi ya tsaya. Baya da shi wani saurayi ne da budurwa ya ce, Sabbe ne ga mu mun taho. Jirga ya ce wa Gizago, waɗannan fa? Gizago ya bi mutanen da ɗaiɗai da ɗaiɗai yana duban su, sa'annan ya dubi Jirga ya ce, tabbas wannan mai gari ne tare da 'ya'yansa. Jirga ya yi dariya ya ce, ashe dai mai gari na son garinsa da mutanensa, saura mu gani ko mutanen Ana Tare na son mai garinsu. Ya juya gun 'yan babura ya ce wa ɗayansu, a shiga gidan nan a fiddo min yara, mata da maza, duk waɗanda aka samu 'yan shekara 7 ko 8 ko 9, guda huɗu ko fiye, a kawo min su a nan, dukkansu a jefa min su a mota, ina son in yi tsarabarsu. Wasu mahaya babura fasinjoji su huɗu suka jiɗo daga baburansu, suka ƙaga bindigoginsu suka shiga gidaje. Can suka fito da yara guda bakwai suka gama su tare da ɗiyan mai gari, suka kammala yadda Jirga ya umarta. Wani magidanci ya biyo ɗansa wai ya ƙwace shi ya mayar da shi gida, shi kuwa wani ɗan ta'adda ya harbe shi. Harbin ya cire magidancin sama, baya ya yi faɗuwar 'yan bori matacce. Mai gari da jama'arsa na tsaye suna kallo, ba wanda ya ce ƙala ko mayar da martani, sai mata da wasu 'yan uwansu da yara ke ta kuka ganin za a tafi da su an raba su da iyayensu. Jirga ya yi magana don kowa ya ji, yana cewa, za mu tafi da waɗannan yara sai kun kawo mana naira miliyan 100 kuɗin fansa, sa'annan mu ba ku su. Muna so kuɗin nan kafin jibi, idan ba ku kawo su ba, yaran nan za mu sayar da su ga sojojin 'yan tawaye a ƙasar Sumulniya ko ƙasar Yamman ko duk ƙasa mai buƙatar soja don tasu gwagwarmaya. Za mu sayar da su a matsayin bayi, ba kuwa za a tausaya wa bawa ba, a inda yake bauta har abada. Wannan yara sun yi sa'a za su tafi ƙasashen waje cikin alfarmarmu. Ku sani mun ci wannan ƙauye da yaƙi, kuma dole wanda duk aka ci da yaƙi ya biya jizya. Nan da jibi idan ba mu samu kuɗin ba, to kun keta dokarmu, don haka ba za ku ƙara ganin yaran nan ba ko gawarsu. Kuma wallahi kun yi hasarar zama lafiya, bijirewa umarninmu bala'i ne, ba a kanku kaɗai ba ko ga gwamnati, balle ma ba ku da ita. Mai gari, kuɗi za a ba mu, ku sayar da dabbobinku da cimakarku, ku aza wa kanku haraji, ku tara miliyan 100 a kawo min su. In ban ganka ba jibi, na yi maka alƙawari za mu dawo mu kashe kowa da komi a garin nan, ba wanda zai yi hijira domin muna nan tare da ku.
Garin Ana Tare wallahi ba ku tare da kowa sai mu, kun zamo annoba, idan ma kun bar garin to ba za mu ƙyale ku ba, duk inda kuka koma kuna tare da fushinmu sai mun kashe ku dukkanku. Zama a garin nan ya buwaye ku babu shi, mun kafa doka babu zama a nan kuma babu tafiya, ba za ku yi saye da sayarwa ba, ba za ku yi noma ba da kiwo ba, wannan duk ahir sai kun biya mu dukiyarmu, duk wanda muka samu yana ɗayan waɗannan ayyuka to za mu kashe shi. Mutanen Ana Tare muna nan tare da ku sai kun sallame mu, ku saurare mu nan da safe za mu sanar da ku yadda za ku kawo mana kuɗinmu. Jirga ya juya ya shiga mota kuma ya yi umarni a ƙona gidaje 10 kawai ya zamo masu ishara da ɗauke hankalin mutanen ƙauyen har mu fita. Wasu 'yan babura masu riƙe da itatuwan da aka ɗaura wa ragga suka jiƙe raggan da kalanzir suka bi gidaje suna liƙa musu wuta. Masu gidajen da suka kama da wuta na ta kuwar a kawo musu agaji. Mutane suka himmatu wajen kashe gobarar kada ta kama wasu ƙarin gidaje. Su kuwa 'yan ta'adda suka sulale, suna tafe suna kuwwa suna harbin iska da sukuwa da babura suka nufi inda suka fito, suka bar ƙauyen Ana Tare cikin gobara da sululubi. Labarin ta'asar da 'yan ta'adda suka yi a ƙauyen Ana Tare ta kai babban birnin jiha. Garin Mullela ji suke kamar a wurinsu aka yi ta'asar. Labari ya watsu ko'ina ta hannun mutane da suka yi ta aika saƙonni ga 'yan uwansu suna biɗar don Allah a kawo musu gudunmawa. Labarai kowa da nashi kiri-faɗi. Wasu mutane na cewa wai 'yan ta'adda na kan hanyarsu ta zuwa Mullela ne. A wannan dare, Galadiman gari ya shugabanci jana'izar mutane uku da suka mutu, aka kuma agazawa waɗanda suka yi gobara da ɗaukar ɗawainiyarsu, ba su abinci da wurin kwana daga maƙwabta da kuma baitulmalin gari. Bayan an dawo daga maƙabarta, mai unguwa ya yi musu jawabi. Jama'a assalamu alaikum, kuma bayan gaisuwa ina muku tazzankon abin da ya faru a kanmu. Wannan ibtila'i tun muna jin sa har ga shi yau mun gansa a kanmu da idanuwanmu. To mu duba mu gani, na gabanmu da suka samu wannan ibtila'i me gwamnati ta yi masu? To mu kuma me muke jira gwamnati ta yi mana? Ba shakka idan ba mu yi yadda 'yan ta'addan nan suka umarce mu ba, to ba abin da hukuma za ta yi mana sai jaje. Don haka yanzu dai ina riƙe da kuɗin haraji naira miliyan 10, gobe ne kuwa za a kai wa hukuma su. Wataƙila mutanen nan sun ji an tara waɗannan kuɗi ne, don haka suka kawo mana hari. Haka ne ko ba haka ba, ina so a haɗa ƙungiyar da za a yi mana sulhu da 'yan ta'addan nan, su roƙa mana, su yi wa Allah da annabinsa su amshi kuɗin nan su rabu da mu lafiya. Don haka Galadima da Liman ku wakilce mu, ku ƙulla wannan yarjejeniya da su, idan sun yarda gobe da safe kai ko cikin daren nan sai mu kai musu kuɗin. Hakimi na gama wannan jawabi sai wayarsa ta buga dirrrr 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 tana kuka ya ɗauki wayar ya ce, Assalamu alaikum, ni na hakimin garin Ana Tare ke magana. Jirga ya amsa mai ya ce, madalla hakimi, ni ne nan ubangidanka Jirga ke magana. Ka aiko mutum guda ya kawo mana kuɗinmu, ya same mu gawun Rahonnai, ya kuma ɗaura farin ƙyalle a sanda, ya cira ta sama a duk sa'ad da yake tafiya zuwa wurin. Da ya isa Gawo, to ya jira a nan, lokaci kaɗan zan zo in amshi dukiyata. Idan kun taho da wata dubara, to da ɗan aike da ɗayanku da ƙauyen Ana Tare, sai dai wasun ba waɗannan ba. Duk wanda zai taho, ya zo gobe da la'asar, ƙarfe 5 daidai. Ka sanar da wannan a ganawarku ta yanzu. Daga haka Jirga ya kashe wayarsa. Hakimi ya ce, halo, halo, bai ji magana ba, ya juya gun jama'a ya ce, da Jirga ne shugaban 'yan ta'adda muka yi magana, to amma ya kashe wayarsa. Galadima ya ce, yallaɓai, buga masa mu tambaye shi, muna son ganinsa saboda biɗar alfarma.
Hakimi ya latsa lambar jirga ya buga masa, amma sai lambar ta ƙi shiga, sai ji yake ana cewa "The number you have dialed does not exist." Wai lambar da aka buga babu ta sam-sam. Maganar banza, inji Hakimi, yanzu-yanzu muka yi magana da mutum ka ce wai babu lambarsa, to shi aljani ne da zai yi mana ko ƙasa ko sama yanzu-yanzu? Wani mutum wai shi Katambi ya ce, "Yallaɓai, ai sau guda suke magana da layi sai su canza wani, suna yin haka gudun kada hukuma ta kama su, ba mu da zaɓi, sai dai mu yi yadda suka ce a yi. Ai kuwa ba mu da yawan kuɗin da suka aza mana, dole mu roƙe su ko za su amshi 10. Don haka gobe da la'asar ɗin, maimakon Galadima da Liman sai kai Katambi ka tafi ka kai kuɗin domin su san muna da niyyar biyan su, kuma ka biɗo mana ragi, ko Allah zai sa su dace su yarda mu biya su haka. Katambi ya ce, "Yallaɓai, na ɗauki wannan nauyi, zan sadaukar da rayuwata in kai kuɗin kuma in biɗo mana sauƙi kamar yadda ka ce, in Allah ya so haka zan yi. Hakimi ya ce, "To madalla, don Allah kowa ya koma gidansa, masu biɗar agaji ku sami Galadima yanzu domin a tantance ku kuma a san irin buƙatarku. Galadima da Majidaɗi da Tafarki da Hedimasta da Katambi ku yi aiki tare mu san yawan mutanen da wannan ibtila'i ya farma, kuma mu san yawan taimakon da suka so, za mu yi irin namu taimakon kuma wannan tsari ne za mu miƙa wa hukuma idan ta biɗi mu yi haka, ko akwai mai magana?" Katambi ya ɗaga murya ya ce, "Yallaɓai, idan 'yan ta'adda ba su yarda da abin da za mu ba su ba miliyan 10, to sai mu yi me kuma?" Hakimi ya ce, "Lallai ka yi magana Katambi, don haka sai mu sake haɗuwa a nan a sake dabara, sauƙi ga Allah yake kuma shi muka kawo wa kuka, kowannenmu nan ya kwana yana roƙon Allah ya sauƙaƙa mana. Jama'a suka ce amin, kuma suka watse, gungu-gungu da ɗaiɗai da ɗaiɗai, kowa na juyayin abin da suke ciki. Tun da ƙarfe 8 Auwal ya ƙwanƙwasa wa Ashiru, Ashiru ya fito da sauran kwana a fuskarsa ya buɗe wa Auwal ƙofa cikin tsantseni da ko-ta-kwana. Shiga sojan Badakkare kenan ila yaumittanadi. Kai ga shi ka yi ritaya daga soja, amma ba bambanci, ka kasa shiga cikin farar hula, inji Auwal. Don Allah aminina ka yi haƙuri, ban tantance da sallamarka ba, da ban kuma yi kokwanto ba. Sannu da zuwa, yaushe ka dawo, yaya hanya? Inji Ashiru. Haba ɗan'uwa, yi guda-guda mana, na dawo lafiya kuma ina shaida maka an ci nasara. Ga alama za mu ɓarke, za mu ci riba mai yawa. Don haka ni har na sayo mana motoci biyu, sai ka zo in kai ka ka ɗauko taka, tana gidan sayar da mota na Alheri. Amma ka zo ka ɗana tawa tukuna, idan ka ji waccan sai ka ɗauki wadda duk ta yi maka a zuciya, inji Auwal. Ai zaɓinka shi ne nawa, waccan da ka bani ita nika so, ai kai ma mai tsantseni ne, ka taɓa bani gurguwar shawara? Haba abokina, bari in yi wanka, ina da wurin da za mu tafi, bayan can sai mu tafi mu ɗauko motar. Ƙarfe 9 daidai, Ashiru da Auwal suka shiga motar Auwal zuwa gidan su Hajara. Ashiru ya yaba da motar, ya ce wallahi ta yi masa daidai shi ma, mota ce ƙirar Jamus, ba kuwa wanda ya fi Jamus iya ƙera mota har yau, ita ba Marsandi ba kuma ba BMW ba. Ga ta nan dai dukkansu a cikinta, ga girma, ga gudu, ga daraja, ga suna, wai ita Sasana. Ashiru ya yaba da Sasana. Suka isa ƙofar gidan su Hajara, ya samu mutane huɗu bakin garkar cikin rumfa suna cin tuwon garka, su huɗu sun kewaye kwano ɗaya suna ci a cikinsa, kuma da hannuwansu suke ci. Auwal ya samu wuri ya aje motarsa ya ce, "Ashe dai har da safe ana cin tuwon garka, tsammanina sai da dare, ko waɗannan tuwon biki ne suke ci?" A'a, gidan tuwo ne nan, inji Ashiru, wataƙila waɗannan abokai ne na ƙut da ƙut, tun da ga shi tare a akushi guda suke cin abincin. Ya fito daga cikin mota ya dubi masu cin abincin nan ya ce da su, "Duk da yake ba a yi wa mai cin abinci sallama, ku yi haƙuri Yin sallama farilla, amsawa kuwa sunna, don haka jama'a ba zan ƙi yin farilla ba. Salamun alaikum. Ka yi daidai malam, kuma tunda ka yi farilla ba za mu ƙi maka sunna ba. Amin wa alaikumussalam. Kuma dai bismillah, bari mu yi maku fili, wannan ka aika a sawo maka naku, mu sa shi layi, da wannan ya ƙare sai mu aza shi, in mun kasa canyewa ai sai a yi sadaka da saura, in ji ɗaya daga cikin masu cin abincin. Tuwon na sayarwa ne? Ashiru ya tambaye shi. Ba wannan ba, mutumin yana nufin wanda suke ci. Ga ya can cikin gida, ku aika a sawo maku naku, ko ku shiga ku sawo wa kanku, yana da arha, wataƙila kiran ciniki ne suke yi, in ji mutumin da ya amsa masa sallama. Ashiru ya ce jazakallahu khairan, wai Allah ya saka musu da alherinsa. Ya wuce cikin gida, Auwal na bayansa. Ya tarar Hure na zaune kan tukunya tana mulmula tuwo tana aza shi cikin wani baho. Ita kuwa Hajara ga wani dogon maburkakin icce a hannunta tana burkaka miya, kusa da ita wata kwalla ce, ga alama nan za ta zuba miyar. Wata 'yar aiki na wankin kwanna, duk matan dai kowane da abin da take yi, hidimar da Hure ta sa su. Assalamu alaikum, Ashiru ya yi sallama musu. Amin alaikumussalam. Hure ta tada kai ta dubi mai sallama, ta gane shi, kuma ta gan su biyu ta ce, A Ashiru ne, yanzu kuka zo, to barka da zuwanku. Sannu ka dai Hajiya, kun tashi lafiya? In ji Ashiru. Hure ta amsa masa ta ce, lafiya lau alhamdulillahi. Ka tarar da ina kwasa. Ta juya gun Hajara ta ce, ke yarinya, ɗauko langa a sa musu tuwo. Ta juya gun Ashiru ta ce musu, ku wuce ku shiga cikin ɗaki. A'a Hajiya, ai nan waje ma ya isa. Ina sai ka ce baƙi, ke yarinya, kai musu abincinsu a can cikin ɗaki. Don Allah ku shiga cikin ɗaki, gwamma da Allah ya kawo ku, ko banza ina da magana da kai Ashiru. Ashiru ya ce to, zai wuce zuwa cikin ɗaki sai Hajara ta ce da shi, ban ji tsayawar babur ba, ko ku ne kuka tsaya da mota? Ashiru ya ce i mu ne. Hajara ta yi masa kallon uku saura kwata, idanuwanta na ɗan tunani a cikinsu. Ashiru ya gane nufinta ya ce, haba rufe wannan shafi, wannan motar Auwal ce. Ya kuma gwadi Auwal da manuninsa. Sa'annan kuma ya juya gun Auwal ya ce, Auwal ga Hajara, ƙanwata ce, in kana da magana to ka ganni, in ji Ashiru, ya kuma yi ‘yar dariya, ya wuce gaba zuwa cikin ɗaki. Auwal ya dubi Hajara, tabbas ya ga ƙiftawar tantaba a fuskar Hajara. Shi ba ɗanye ba ne a mu'amala da fuskar mata. Duk ɗan bulawus ya san ɗabi'ar mata a kasuwancinsa, musamman da yake kuma shi yana da mata. Don haka abin da ya gani a fuskar Hajara rashin gamsuwa ne da maganar Ashiru. To amma maganar Ashiru mai harshen damo ce, gane ta sai an yi fashin baƙinta. Haka kuma lokaci zai zo da za a yi fashin baƙin wannan dubi da Hajara ta yi, ya dai ce wa Hajara ƙanwata ina kwana. Hajara ta yi murmushi ganin Auwal bai hau maganar Ashiru ba. Sautin muryarsa ya gwadi a zahiri ita ƙanwa ce a wurinsa, babu wani gwaɗare a cikinta. Yana yi mata tabbaci a gunsa ita ma ƙanwa ce. Ta amsa da yauƙi irin na ɗan uwa a gun babban wa, ta ce, lafiya lau babban wa, sannunku da zuwa. Auwal ya yi murmushi yana gwadin gamsuwarsa ya ce, sannu ka dai ƙanuwa, na gode. Ya sake maimaitawa domin ya jaddada matsayinsa. Hajara ta ƙara murmushi fiye da na farko kuma ta miƙa hannunta zuwa ga ɗaki cikin ishara tana nufin su shiga. Ashiru da Auwal suka wuce suka shiga cikin ɗaki suka zauna. Da zaunawa Auwal ya ce wa Ashiru, ga alama wannan Wurnawa ne, kalamin bakinsu ɗaya. Ashiru ya ce a'a, Ƙaurawa ne. Ahab, ba a rabu da Bukar ba, da Baƙo da Tukura ai duk ɗiyan Umbutuwa ne, me ya bambanta su? Ba su jima da zaunawa ba sai ga Hajara ta kawo musu abinci, languna biyu uwa da ɗiyarta, wato tuwo da miya daban-daban. Ta gurfana ta aje su, tana dubin ta gefen da Ashiru yake zaune ta ce, ga abincin, wannan duk taimakonka ne, Allah ya saka maka da alherinsa. Ashiru ya ce amin. Ya jawo abincin ya buɗe languna, Mara biyu da nama tsinke shida da man shanu, namomin na iyo a cikinsa. Hajara ta ce, "Bari in bar ku ku ci abincinku." Mun ga abinci, to amma ina ruwan sha da na wanke hannu da inda za a wanke hannun? Ashiru ya tambaye ta, kuma ya sa murmushi a fuskarsa. Wai! Hajara ta furta, kuma ta sa haɓar zaninta ta rufe baki, ta tashi tsaye, idanunta sai wani haske suke yi, murmushinta har kunne, ta janye hannunta idonta a kan Ashiru suna walwalniya ta ce, "Bari in kawo muku ruwa." Ta juya ta ɗauki wani babban kofi mai marufi za ta bulbulo ruwan daga wani tulu da ke cikin ɗaki. Dakata, dakata, babu ruwan leda ko na kwalba? Ya kamata a ce kuna da randar firiji don sayar da ruwan sanyi da lemun kwalba, in ji Ashiru yana dube-dube a cikin ɗakin ko zai gansu, bai gansu ba. Hajara ta sa fuskar tambaba tana ganin Ashiru bai yaba da ruwan ba, kuma ga shi ba su da irin ruwan da yake nufi. Cikin muryar rarrashi ta ce, "Wallahi na manta ban sawo su ba, firjin kuma yana ɗaya daga cikin abin da za mu saye nan da ‘yan kwanaki in Allah ya so. Amma ko waɗanga masu kyau ne, su muke sha, in ɗebo su?" Hajara ta ce cikin tambaba da jiran yardarsa. Ashiru ya ji rarrashinta, kada kuma ya tsawwala mata ya ce, "To daidai, kawo su, amma don Allah ki sa a sawo mana ruwan kwalba ko na leda," in ji Ashiru. Nan da nan muryar Hajara ta canza zuwa ta murna da raha. Ta ɗebo ruwan ta kawo masu tana cewa, "Yanzu fa, kafin ku ƙare an kawo su, amma ka sani mu fa nan gargajiya ce ba otal ba, masu zuwa nan cin abinci duk talakawa ne, ba su damu da ruwan kwalba, su dai su cika ciki su wuce. Ba matsala, ai da ƙwaƙƙwafi gulbi ya cika, kuma da gwaji jirgin sama ya tashi. Rigar zamani kowa bai sa ki ba sai ya biɗi rugganki. Tunda zamani ya kawo haka, kin gani nan gaba dole a samar da su. Wata rana ma sai nan ya zamo otal, ba a batun duk gidan abinci sai na Hajiya Hajara, in ji Ashiru ya ƙwaƙume dariyarsa. Hajiya Hajara kuma? Hajara ta waiwaya ta dubi waje ta ga ba wanda ka sauraron su, ta dawo da maganar ta ce, "Ban gane ba an yi yamma da kare. Ni wannan fata da kake min ina ɗakina ya zan sayar da abincin kuma?" Idanun Hajara wuƙi-wuƙi tana mamakin wannan magana da Ashiru ya yi. Idanun Auwal suka haska, ya nota kansa wa maganar Hajara ya ce, "Ni ma dai ban gane ba, Hajara maganar ki bisa hanya take, ko ba gaskiya ba?" Hure ta ƙwalawa Hajara kira, "Hajara!" Haka ta kawo ƙarshen wannan zancen nasu. "Na'am Inna," Hure ta amsa mata da ƙarfi. "Taho ki sa abinci." Hajara ta yi fitar gaggawa ta samu uwarta ta ƙare kwasa tuwo za ta tashi. Hure ta ci gaba da magana tana cewa, "Ki ɗauko ƙyallen can ki rufe bahon nan ku kai shi rumfa. Wanga bawan Allah," tana gudun wani mutum da ya zo sayen tuwo, "na 200 za ki ba shi, tuwo na 150, nama da mai na ₦50." Hajara ta ce to, ta ɗauko kwano za ta zuba wa mai sayen tuwon ta ba shi. "Duba yarinya," in ji mutumin, "ki sa miya daban, tuwon kuma ki tone shi domin na ga yanzu aka gama shi." Hajara ta yarda ya ce, kuma ta ba shi abincinsa. Hajara da wata ma'aikaciyar gida suka yi talla-talla suka kai baho cikin rumfa jiran masaya. Sauran matan suka ɗauko miya da kwanna da ɗaiɗai da ɗaiɗai suka kawo rumfa suka ajiye, suka juya zuwa aiwatar da wasu ayyukansu. Yanzu aikin sa abinci ya koma na Hajara. Hure ce za ta amshi kuɗi da ba da canji in yin haka ta kama. Ashiru da Auwal suka gama cin abinci. Ashiru ya fito waje domin ya wanke hannayensa da garin kumfa saboda fidda maski da warin man shanu. Ya samu Hure zaune cikin rumfa daga can waje. Hajara kuwa na zuba ruwa a kwanon wankin kwanna. "Amma Hajiya, na daɗe ban ci abinci irin wannan ba, da a ce nan garin nake kullum nan zan karya," in ji Ashiru. "Gaskiya ne Ashiru, da yawa in sun ci abincin nan sukan ji kamar ba a cikin garin nan suke ba, kai ma ka ji kamar haka ko?" In ji Hajara, tana kuma so ta yi dariya.
Da dai ke kika tuƙa tuwon nan Hajara, da sai ki ce na yi santi, in ji Ashiru. Habawa Ashiru, ban ce ka yi santi ba, wata 7 ai maƙarar rani ne, ko babu damina da alamu, in ji Hajara ta dubi Auwal ta fashe da dariya. Shi ma Auwal ya fashe da dariya ya ce, don Allah zauna malam, ba a cikin garin nan kake ba, kana ina ne? A ƙauye kake? Gaskiya Hajara abincin nan ya yi daɗi. Na dai gane Auwal kai kake kama mata. Yanzu fa tana iya cewa ita ta yi abincin da miyarsa duka. Lallai malam ka faɗi gaskiya, kowa kuwa ya ci abincina sai ya yaba, haka ne kuwa yayana? Haka ne mana. Ni magajinki, ganau nake ba jiyau ba. Kai ɗaga can, zamaninku me kuka sani in ba kallon salula ba, da tuƙin da miyar duk ba hannunki a ciki. Na tabbata da ke kika yi abincin da baki sa matso ba a miyarki. Wannan aikin Hajiya ne, ta manta ma mu 'yan birni ba mu son matso a abincinmu, in ji Ashiru. Matso kuma? Na dai san daddawa, amma kuma menene batso? Hajara ta tambaya tana gudun gaulancinta. Shi kenan, ta tabbata satar Hajiya kika yi. Tabbas baki yi komi ba a wannan tuwo. Kin gani ko da santi na yi ba abincinki na yi wa ba. To don Allah ki ajiye hankali ki koya, domin ban kai ki gidan aure ba ki iya tuwo da miya ba. Alama so kike mijinki ya rinƙa ci a waje. Wallahi gwamma ki gyara tun yanzu, in ji Ashiru, shi ma ya rama dariyar da suka yi masa. To kin ji magana, in an ce ki tuƙa tuwo sai kina yi hankalinki na a wani wuri. Shi aikin abinci ibada ne, kullum ake yin sa, ana sa kula da tantancewa, shi ne silar riƙe miji, don ki lura, in ji Hure. Hure ta canza magana ta shiga ɗaki ta kira Ashiru tana cewa, ƙanuwarka ta faɗa min gaskiya, don haka kai ma ina so ka faɗi gaskiyar, kada ka ɓoye min komi. Gaskiyar me fa Hajiya? Ashiru ya tambayi Hure. Hure ta ci gaba da magana tana cewa, da kuka bar nan jiya, aka ce 'yan sanda sun kamma kuma sun tafi da kai ofishinsu. Dalili kuwa ka ɗau motar da ba taka ba. Idan dai kai ba wani ba ne gun 'yan sanda, da yanzu kana can kulle. Wannan shi ne dalilin da ya sa na yi amfani da kuɗin da ka ba mu. Faɗa min gaskiyar magana, don Allah wane ne kai Ashiru? Hure ta ƙarasa magana da tambaya. Ashiru ya dubi Hajara wadda ta kau da kai ta ƙi su yi ido huɗu da shi. Ya sani ita ta bayar da labari da kanta. Ya yi murmushi ya ce, ban ga laifin faɗin gaskiya ba, domin ba wanda ka son mugu tare da abinai. Bahaushe ya ce, nagari na kowa, mugu ko mai shi. Yana faɗin haka idonsa akan Hajara. Tunin wannan magana da suka taɓa yi, domin ko mai shi ba haka nan yaka son mugu ba. Ya dubi Auwal ya ce, ko ba haka ba Auwal? Haka ne abokina, in ji Auwal. Hajiya, da ni soja ne, amma na yi ritaya, yanzu dai farar hula ne, ke ji dalilin da ya sa 'yan sanda suka kasa ɗaukar matakan sata a kaina. Mai muƙami irin wanda na yi ritaya cikinsa ya wuce a yi masa wulaƙanci a wannan abin da na yi. Sauran magana ta danganci irin aikin da na yi sa'ad da ina soja ne. Yanzu ina ci da sha daga fensho. Fensho kuwa albashi ne na wanda ya bar aikin gwamnati. Albashin yana da yawan da zan iya taimakawa duk wanda nake so. Da yake ba ni da kowa sai wannan Auwal gashi. Ya dafa kafaɗar Auwal. Labarin iyayena kuwa gaskiya ne, na tashi a hannun gwaggona, tana nan da rai, ke ji gaskiyar magana, in ji Ashiru. Duk lokacin Hure na ƙura Ashiru ido ko za ta tsinci wata alama da za ta gwadi akasin abin da Ashiru ke faɗi, ba ta samu ko guda ba. Duk da haka ba ta gamsu ba ta ce, to kuma menene aikinka yanzu bayan ka yi ritaya? Duba fa yanzu zama guda ga shi har ka kashe mana 65,000, ba zumuntar uwa ba ta uba. Menene buƙatar ka da mu? Hure ta sake tambayar Ashiru. Ashiru ya yi dariya ya ce, aikina tsaron lafiyar kamfani da duk wani mutum mai buƙatar haka. Da yake ni soja ne, tsare lafiyar ƙasa ne aikina. Da na yi ritaya sai na juya shi ga kamfuna da kuma duk wasu masu hali da ke son tsaro kada a taɓa lafiyarsu. Aikin tsaron lafiya aiki ne da akan kashe kuɗi masu yawa. Don haka Ana samun alheri mai yawa daga yinsa. A taƙaice muna samun biya mai gwiɓi da kuma karramawa, inji Ashiru. To na gane, Allah dai ya kiyaye, amin, inji Hure, ta kuwa ƙura wa Ashiru ido don ta tabbatar da labarinsa, ta sake cewa, yanzu na gamsu, to kuma kada ka koma cewa ba ka da kowa, ina so ka ɗauke ni uwarka. Allah ne masanin gaibu, masanin komi, shi ya san dalilinsa na wannan haɗi. Da yardar Allah zan baka abin da ka rasa na son iyaye, idan ka bani damar yin haka, don haka ba ɓoyayyeniya tsakaninmu, ku biyun nan ku kaɗai gare ni duniya, kuma ina so ka riƙa ni uwa, ba don ba don ba. Na gode Inna, da yardar Allah zan kasance ɗa a gare ki, mai gaskiya da riƙon amana, inji Ashiru. Yana faɗin haka kuma idonsa na a kan Auwal. Allah ya baka iko Ashiru, inji Hure. Inna, na ji daɗin maganar nan da muka yi, domin yanzu na taho ne in shaida miki cewa zan tafi Abuja domin in gana da wani kamfani da suka gayyace ni ganawa. Ina sa rai in samu aiki a kamfanin cikin cisuwar Allah. Allah ya sa, Allah ya ba da sa'a. Bari in ɗauko maka katin ATM ɗinka, inji Hajara. Katin ATM? Hure ta tambaya. I Inna, shi ya bani na ciro kuɗin da ya biya mana haya da ƙaro cefane. Bari in ɗauko masa abinsa, inji Hajara ta ɗauko jakarta tana dubawa. Ga shi, inji ta, ta kuma miƙawa Ashiru katin. Lallai ka yarda da mu. Yanzu in akwai kuɗi da yawa me zai hana mu cire su mu gudu, ba za ka ƙara ganin mu ba. Lallai wannan yaro akwai ka da kasada. Hure ta yi tagumi tana ta'ajibin Ashiru. Haba Inna, na yi imani da abin da na ji kuma na gani game da ku. Tabbas ba ku da sharri a zukatanku, don haka na yarda da ku. Ga shi kuwa na samu tabbaci ku masu gaskiya ne da son gaskiya. Allah ya bar mu tare. Ashiru ya tashi tsaye ya ci gaba da magana, zan tafi Inna, bayan da ya amshi katinsa ya sa aljihu. Hure ta ture tagumi ta ɗaga kai ta dube shi ta ce, to kuma sai yaushe za ka sake ganin mu, zan sake ganin ka Ashiru? Ashiru ya ce, Hajara za ta bani lambar wayarki, da zarar na isa garin Abuja zan sanar da ke, kuma zan sanar da ke idan na yi sa'a an ɗauke ni aikin. Allah ya taimake ka ya baka abin da kake biɗa, da yardar Allah kai za ka ba aikin nan. Duƙo kawo kanka in yi maka addu'a irin wadda kakana kan yi wa ubana in za shi fatauci. Kai ma da yardar Allah sai ka samu nasara a aikin nan, kuma ka tafi lafiya ka dawo lafiya cikin nasara da yardar Allah. Ashiru ya gurfana gaban Hure kuma ya ɗebe hula ya miƙa wa Hure kansa, ita kuwa ta dafa kan da hannunta na dama tana maimainiya da baki tana tofawa. Da ta gama ta ce, to tashi, Allah da ya tsar da Annabi Ibrahimu da Annabi Yusuf da Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tsar da kai ya kuma yi maka mafita kamar yadda ya fidda kowannensu daga hasadar mahassadansu, kai ma ya yi maka mafita a duk inda ka samu kanka. Allah ya sa albarka a duk abin da za ka yi, ya kai ka lafiya, ya dawo da ka dawo mana cikin nasara da walwala. Amin. Sai ka dawo Ashiru, Allah ya kiyaye, in ji Hure. Ashiru ya miƙe tsaye yana godiya, idonsa cike da fara'a da addu'ar da aka yi masa. Ita ma Hajara ta miƙe tsaye, amma ita damuwa ne a fuskarta, ta ce, bari in raka su Inna. To kada ki daɗe, Hure ta umarce ta. Ashiru da Auwal suka fito waje gun motarsu, Hajara ta biyo su don su yi bankwana. Amma dai yarinyar nan ba ki da kyau, kika faɗa wa Inna na saci mota, haka kin sa tunaninta inda ba bigirensa ba, kuma kin sa mata damuwa, Ashiru ya ce wa Hajara. Ita kuwa ta yi zaune, tunaninta akan abin da ta yi ya shiga yawo. Can Hajara ta girgiza kai, ta maido da kulawarta gun maganarsu ta ce, don Allah ka yi haƙuri, na yarda ban mutunta ka ba, to amma gwamma in faɗa wa Inna maganar da ta ji daga waje, kuma don Allah mu bar wannan magana, don Allah sai yaushe ne za ka dawo? Kuma gaskiya ne Abuja za ka? Ba yanzu kana da aiki ba, don me za ka canza shi?
Hajara ta jera wa Ashiru waɗannan tambayoyi kuma ba ta ɗauke idonta a fuskarsa ba har sai sa'ad da ya waiwayo ta suka yi ido da ido, amma kuma nan da nan ta kauce idonta ta yi murmushi ba murmushi ba, dariya ba dariya ba, tana dafe da gyambun gefen direba na motarsu hannuwa biyu. Auwal yana gefenta, ita kawai yake haddacewa. Duk waɗannan tambayoyi amsarsu guda: Allah ya amshi addu'ar Inna, da yardarsa zan sake dawowa mu sake saduwa. Ya lalubo biro da wani ɗan littafi daga aljihunsa ya ce, sai ki rubuta min lambar Inna a nan domin in cika alƙawari, zan bugo mata in na isa Abuja in Allah ya so. Hajara ta amshi takardar da biro ta rubuta masa lambar ta bashi, ta ce, alƙawari fa kaya ne. Ashiru ya yi dariya ya cika mata magana ya ce, eh, ga ɗan da ya san kunya. Wato ke ma kin rama kenan ko? To kin yi daidai. Dukansu suka bushe da dariya, tuni da irin wannan magana da suka yi can baya. Ashiru ya buɗe gyambu ya zauna ya ce, sai ki koma gida, sai na dawo da yardar Allah. Hajara ta duka ta dubi ta wajen Auwal wanda tuni yana zaune rungume da sitiyari ta ce, Allah ya dawo da ku lafiya, sai mun sake saduwa Magaji Auwal. Da yardar Allah ƙanuwata, ba abin da zai hana, in ji Auwal. Ya yi wa mota sitata, ya sa mata giya, mota ta yi gaba. Auwal yana tafe yana kallon bayansa ta madubi, ga ta can fa tsaye ba ta ɗaga daga inda muka rabu ba. Ashiru ya waiwaya ya kuwa ga haka ne, fuskar Hajara cike da fara'a da ɗoki. Ashiru ya ɗaga hannunsa ya kaɗa mata shi yana murmushi, ita ma ta mayar da masa da kaɗi, kuma kallonta ya koma murmushi, ya waye ba wani tambaba a cikinsa. Hajara ba ta bar wurin ba har sai da su Ashiru suka ɓace mata, sa'annan ta juya ta koma gida. Ashiru ya shiga tunanin zuci, anya kuwa wannan yarinya ba ta zabtu zuwa ga soyayya ba? Wannan irin mu'amala ya sha ganinta a gun mata da dama, to amma bai koma kansu ba, babu ɗayansu da ya bari ta shigo zuciyarsa, to amma ita Hajara daban ce da baya iya bayaninsa. To ko shi ma ya zabtu ne? Kai, kul, ya faɗa wa zuciya, irin aikina ba a haɗa shi da iyali, da mutum ya yi aure shi kenan ya zamne, bautarsa ta ƙaru, mutum bai gama yi wa iyaye bauta ba sai ga mata, yana cikin tattalinta sai kuma ga 'ya'ya, su ma bautar suke so, har kafin mutuwar mutum namiji bawa ne. Kai ina, Hajara ta yi zamanta matsayin ƙanwarsa, idan ta samu miji ya taimaka mata, idan kuwa ya mutu to ya huta. Amma Hajara fa menene tunaninta a kaina? Kai! Lallai ni ma haka nake gani, in ji Auwal. Me ka gani? Ashiru ya tambayi Auwal. Na ga kai ma ka kamu, wanda ba ruwansa da mata, amma ga ka nan yanzu har da batun zuci. Shin ka san magana nake maka amma baka ji ba sai ta ƙarshe? To ka sani wannan dubi da yarinyar nan ka yi maka, wallahi da gaske take yi. So da ƙauna da na gani a idonta bai da fashi a cikinsa, kuma ya wuce wa ƙanuwar haihuwa don ka sani. Wannan so ne na zahiri, in ji Auwal. Ashiru bai ce komi ba, yana zaune shiru, sai kallon Auwal yake yi, tunaninsa na can kan maganar Auwal. Bayan shiru na ɗan lokaci Auwal ya sake cewa, yanzu sai mu tafi ka ga motar ko kuwa? To daidai, mu tafi mu ɗauko motar mu kawo ta gidanka, sa'annan mu yi bayanin kasuwancinmu dawowarka daga Ikko. Motata zan bar ta nan gidanka sai na dawo daga Abuja zan yi maka bayani, in ji Ashiru. Katambe na bisa babur yana bi a hankali motar da ke gabansa. Galadima da Liman ne a cikinta ɗauke da kuɗin fansa buhu guda har da direba, su uku kenan a cikin motar. Suna bisa babbar hanyar Mullela mai zuwa Rimaye, babban birnin jihar Rimaye. Sai da suka take kilomita 15 zuwa Mullela, sa'annan suka hauro kilomita 30 zuwa bakin hanyar Gawon Rahanai. Daidai inda suka tsaya kilomita 5 ne zuwa Gawon. Daga inda suka tsaya ana tsinkan Gawon Rahanai. Tsayawarsu ke da wuya suka fidda buhun kuɗi Sa'annan suka ɗora Katambe buhun bisa babur ɗinsa aka ɗaure, suka kawo wata sanda mai farin ƙyalle ɗaure da ita kamar tuta suka ɗora a bayan babur ɗin, sa'annan suka ce masa ga gawon can kana tsinka cikin wani fili maras hayi gindin wani tudu. Suka yi wa Katambe fatar Allah ya fidda shi daga tarkon 'yan ta'adda lafiya. Katambe na wucewa kenan sai ga wasu mutanen Jirga su biyu sun ɓullo masu. Mutanen sun sha naɗi ba wanda zai iya gane su ta fuskarsu, kuma kowannensu na riƙe da bindiga AK-47. A cikin murya mai tsananta umarni da ƙudaranci suka ce su Galadima maza su wuce su bar wurin, in kuwa suka bijirewa umarni yanzu su sha alburusai. Galadima da Liman da direban motarsu ba da wata-wata ba suka shiga mota suka arce. Gawon Rahanai wuri ne wanda yake tsakiyar wani fili a gindin wani tudu mai duwatsuna a samansa. Gawon Rahanai na can wajen kilomita 30 a kudu maso gabas da Ana Tare, amma saboda fadama ce tsakaninsu kuma babu hanyar mota, kuma don su kaucewa laka da taɓo dole su Galadima suka kewayo. Fadamar ta fito daga yamma ta zagaya ta nufi gabas can Amullela. Daga nan tudun mutum zai iya tsinkayar duk mai tahowa zuwa Gawo, daga kowace nahiya ne mutum ya ɓullo masa, gabas da yamma, kudu da arewa. Wasu mutanen Jirga su uku na zaune a saman tudu sun laɓe bayan wasu duwatsu suna sanɗar duk abin da ya motsa a ƙasa da su. Ba wani mutum da zai iso Gawon Rahanai ba tare da sun gan shi ba kuma sun tantance shi daga kowane nahiya ce kuwa ya fito. Amma in mutum a ƙasa yake tafe ba zai samu wannan galaba ba ganin kewaye da shi ba. Don haka kafin Katambe ya iso gindin gawon sai mutane biyu daga cikinsu suka sauko daga kan tudu domin su jira Katambe. Waɗannan mutane ba su nesa da Jirga, domin kuwa yana kallon su da maduban hangen nesa kuma yana jin su ta wayar salula da aka sarrafa domin a naɗi zantuka. Wayar na cikin aljihun sama na rigar Gizago. Ba wata magana Jirga ba zai ji ba idan sun yi ta. Haka kuma ana naɗiyar duk abin da suka ce a wata manhaja ta rikoda da ke cikin wayar salula a hannun Jirga. Saura kamar mita 100 ya kai gun Gawo, Katambe ya tsinkayi mutane biyu a can suna jiransa, don haka sai ya tsaya. Bayan ɗan lokaci kaɗan ɗaya daga mutanen da ke gindin gawon ya sa hannu ya kirayi Katambe. Katambe ya gane an ce ya je kenan, don haka ya tunkari mutumin. Saura kamar mita 10 ɗan ta'adda ya sa hannu ya tare shi, alamar cewa Katambe ya tsaya inda yake. Katambe ya ci birki ya tsaya, yana jiran wani umarnin. Gizago, ɗan ta'addan da ya tsaida Katambe, ya ce wa Katambe, sai ka jidda kayanka, ka ajiye babur ɗinka a can, ka ɗauko buhun ka kawo shi nan zan duba shi. Katambe ya ce, to yallaɓai. A hankali ba da gaggawa ba ya sa hannu daga nan zaune ya kwance azazzargin da ke ɗaure da buhu. Buhu ya rukuce ƙasa. Shi kuwa ya sa babur sitanda, sa'annan ya rungumi buhu ya kawo shi inda Gizago yake. Ɗan ta'addan ya ce wa Katambe ya ja baya, ya aza hannunsa bisa kansa, ya dubi inda ya fito, kuma kada ya juyo. Katambe ya yi yadda aka umarce shi. Gizago da Wundi suka ƙaraso gaba gun buhu. Wundi ya sa na'urar biɗar makami ko bom da sauransu ya bi duk jikin buhun ya sosa shi da na'urar sansurar makami, ba su ji alamar komi ba. Wundi ya nuta Gizago kai ya ce, lafiya lau, nan duk kuɗi ne, ga surarsu nan ta fito fili, sai dai wannan buhun bai kai miliyan 100 ba, wannan ko shakka babu, ko 'yan dubu-dubu ne to dole aƙalla buhu biyu ko ma a ce ko ma uku, balle ma wannan kuɗi gamin gambiza ne don har mai naɗi ga ta nan ina gani. Kai malam, duk kuɗin nawa ne wannan buhu? Gizago ya tambayi Katambe. Yallaɓai, naira miliyan 10 ne cif-cif, Katambe ya amsa masa ba tare da ya waiwayo ba. Gizago ya dubi Katambe ransa a ɓace, idanunsa na ƙuna, daga can tsakanin haƙoransa a wata magana irin ta mai jin takaici wai su Katambe sun raina hankalinsu ya ce, haka muka yi da ku? Haka shi ne cif-cif, ashe ba miliyan 100 muka ce ba?
Wannan ai rainin wayo ne, can ba mu yi ciniki ba a nan za mu yi shi? Kai mene ne ka ce sunanka? Juyo nan, Gizago ya umarci Katambi yana hankaɗarsa da ido duk sai takaicin Katambi yake ji. Katambi cikin murya mai rarrashi ya ce, "Yallaɓai, sunana Katambi ne." Idonsa jawur cike da fushi, Gizago ya ce wa Katambi, "Zo nan." Ya gwada wa Katambi wuri a ƙasa da hannunsa na dama. Katambi na tsayawa daidai wurin kusa da shi, shi kuwa Gizago ya hece bayan hannunsa na dama ya gwabza wa Katambi mari da bayan hannun. Ba! Katambi ya ji marin da bai taɓa ji ba a fuskarsa, idonsa suka rikiɗe ja, ya ji kamar ya rama in ya so komi ta bunjuma-bunjum. Amma sai ya dawo cikin hayyacinsa, ya lura Wundi na haƙonsa da bindigar da yake riƙe da ita. Ya sani yana ɗaga hannunsa Wundi zai ɗauke shi da bindigar. To kuma wa ya sani ko da sauran mutane kewaye da su, shi ne ba ya ganin su. To kuma idan aka kashe shi mene ne hikimar da sa shi wannan hidima? Aiko shi da hakimi ya yi bai yi tasiri ba, don haka sai Katambi ya haƙure da bugu ya dawo hayyacinsa ya sa tsayin nadama. Gizago da ya ga ‘yar alamar bijirewa a fuskar Katambi ya sa manuninsa yana dagar gaban Katambi yana cewa, "Ko za ka rama ne? Na ce ko za ka rama?" Gizago ya yi kaki ya tudda miyau ya sake cewa, "Ka yi kuskure Katambi, ba a dubina ido da ido ina magana da mutum, ko akasin haka, dubina raini ne, uwar kurciya in ba ta da gashi ɗiya ce," Gizago ya ƙarasa masa magana yana harara da huci wa Katambi. Katambi ya duƙar da kai, ya gwadi ya saduda, ya sani sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, ba don haka ba ai Gizago bai ishe shi faɗa ba. Daga can noce da kai, Katambi ya ce, "Na tuba yallaɓai, don Allah a yi mana nasiha mu biya haka don Allah," in ji Katambi. Gizago ya ƙara ɓata fuska, can kwatsam cikin wani irin sauri mai cike da fushi, Gizago ya cire hannunsa mai riƙe da bindigar hannu mai ɗuri 12 ya gwada ta daidai kan Katambi yana huci, idonsa kuwa turu-turu. Katambi kuwa ya tsorata dubin gaske, za a ga ya yi zaunai, idonsa suka raina fata ya shiga gashinsa, jikinsa na karkarniya, tsammaninsa Gizago zai harbe shi ne. Idanunsa na ƙuna, Gizago ya harari Katambi ya ce, "Ka hau babur ɗinka ka koma, za ka zo da miliyan 100 a wurin da za mu sake faɗa muku. Wannan miliyan 10 ba mu gode ba, kuma bai cikin kuɗin da miliyan 100 za ku fanshi kanku da su. Idan kuwa ba ku kawo kuɗin ba, to za mu faɗa muku inda gawar ɗiyanku suke, sa'an nan kuma za mu zo bin bashi, ƙauyenku zai jiya a jiki a sa'ad da muka ga dama. Fitilar sharri ko babu mai kina kai safe, to mu ne, ka ji ko?" In ji Gizago. "Miliyan 100 kacal muke so, kuna da shanu da tumaki da buhunan lalle da citta da tafarnuwa da riɗi da wasu ƙaddarori da kuka ajiye don sayarwa, ku fanshi kanku, ku kawo wa kanku salama. Hasali ma, mutum guda a ƙauyenku yana da fiye da abin da muka so, yana da gidaje a babban birni, yana da gidajen mai guda uku da kantin sauƙi da kantin ɗauki da kanka a babban birni da kuma a Abuja. Gidansa kaɗai na Abuja ya fi ƙarfin miliyan 800, kai ya kai biliyan. Ma'aikacin gwamnati ne fa, uban wa ya ba shi wannan dukiya? Faɗi mu ji. Nawa gwamnatinku ta ce za ta kashe a ilimi da asibiti da raya karkara? Ina ilimin yake? Ina asibitin? Ina abincin? Mutane nawa a ƙasarmu suke da maƙudan kuɗi da kowane ɗan ƙasarmu zai iya samun miliyan 5 kuma hakan ba za ta rage shi da komi ba? Wace kasuwa suka ci suka samu wannan kuɗaɗe? Ma'aikatan gwamnati ne fa. Idan mutanen nan suka zo gare ku sai ku tarbe su kuna kuwwa da jikkata kanku saboda ku. Katambi, faɗi da kanka, wawa bawa, mene ne suka yi muku? Bokanci ne ko biya muku muradi? Katambi ne sunanka ko me? Ka koma ka sanar da mai unguwarku miliyan 100 muka so, ka jiya? An sallame ka, hanzarta," in ji Gizago. "Na jiya yallaɓai," Katambi ya faɗa ba tare da ya dubi Gizago ba, ya kuma juya, bai cire tsammanin Gizago ba zai halbe shi ba ta bayansa, har ya hau babur ya koma ta inda ya fito ba abin da ya same shi. Katambi na barin wurin bai ma ci mita 100 ba sai ya ga mutane na fitowa Daga maɓuyarsu suna ta hararsa ya wuce zuwa babbar hanya yana godiya wataƙila ya tsira da ransa. Bai jima ba ya hau babban titi can fita gadar Kainuwa ya sami su Galadima na jiransa, ba tare da sun tsaya wata magana ba ya wuce suka biyo shi baya zuwa gida. Ashiru ya iso gidan gonar Alhaji Gandi, kilomita 50 a kan hanyar zuwa Gajimare gabas ga Mallela, kilomita 10 in an raba su da babbar hanya ne. Tun sa'ad da ya baro hanya ya lura ba kowa a kan hanyar gidan gona, daji ne sosai har ya isa gidan. Gida ne babba mai ɗauke da rumbuna irin na gargajiya da wani sito na zamani. Za a iya ganin motocin noma da baburan noma da garken shanu da tumaki da kuma masu kula da gidan suna aikinsu. Akwai wani gini mai tsawo kamar irin ginin ɗakunan hotel nesa da shi, wannan ƙaton tankin ruwa da ɗan ƙaramin sito da masallaci. Nesa da shi akwai ƙaton tankin ruwa da ɗan ƙaramin sito da masallaci. Wurin ya yi kama da ma'aikata, duka gidan an kewaye shi da dangar waya irin wadda akan haɗa da wutar lantarki. Ko shakka babu akwai tsaro a wannan gida. Da zuwan Manjo Ashiru, mai gadi ya buɗe masa ƙofa, tuni an san yana hanya tafe. Ashiru ya lura akwai na'urar talabijin jefi-jefi, don haka da wuya wani da ba a gayyata ba ya shigo gidan ba a tantance shi daga nesa ba. Ashiru ya ajiye baburinsa ta inda ya lura da wasu babura a wurin, ganin yawansu ya yi tunanin ko ya makara. Ya ɗaga hannunsa ya dubi agogo, ƙarfe 2:55 ne, ya shaidawa zuciyarsa ya yi daidai. Mai gadi ya gwada masa wata ƙofa, Ashiru ya shige ta. Da shigarsa falo ya hangi wani mutum can tsaye, ya tabbata mutumin nan soja ne. Mutumin ya miƙa hannunsa na dama a dama da shi, yana nufin ta nan Ashiru zai shiga. Ashiru ya tasamma mutumin, da kai gunsa zai karya kwana kenan sai mutumin ya ƙame. Ashiru ya amsa gaisuwarsa ya wuce ya shiga wani ɗaki babba. A ciki ya samu Kanar Salisu. Ashiru ya ƙame masa, Kanar ya amsa masa. Tare da Kanar Sajo Buda ne da Sajo Chama da kuma wasu ƙananan sojoji guda biyu, Kofur Yohanna da Kofur Garmaje. Wannan ne haɗuwarsu ta farko da su. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai aka yi musafaha da faɗin sunayen juna. "Ranka ya daɗe, ƙarfe 3 ka ce min," in ji Ashiru. "Eh Manjo, ba ka makara ba," in ji Kanar Salisu. "Na gode yallaɓai," in ji Ashiru. Kanar ya dubi ƙungiyarsa ya ce, "3:15, Alhaji Gandi zai zo ya yi mana jawabi. Kafin lokacin." Kanar Salisu ya miƙa hannunsa zuwa ga wani tebur mai kujeru shidda suna fuskantar kujera ɗaya, teburin ne tsakaninsu. Gaban kowace kujera akwai kwalbar ruwan roha da kofi a gabanta, don duk wanda zai zauna kujerar ya sha in yana buƙata. Daga bayan wannan kujera, wadda ita kaɗai ce farar allon laƙe a bango, akwai dasta don goge rubutun da aka yi, kuma akwai goron rubutu guda uku ajiye. "Mu zauna tukuna," in ji Kanar. Kanar ya zauna kujera ta tsakiya, damansa Manjo Ashiru ne, shi kuwa su Kofur ne damansa. A hagu da Kanar Salisu saji-saji ne, kowane ya yi zaman soja a kujerarsa. Ba su daɗe da zaunawa ba sai ga Alhaji Gandi ya shigo. Sojoji suka miƙe tsaye saboda girmamawa suka gaida shi, shi kuwa ya amsa gaisuwarsu kuma ya zauni kujerar nan yana fuskantar su. Kai tsaye Alhaji Gandi ya fara maganarsa, "Duk mun san abin da ya kawo mu a nan. An shaida min ku hatsabibbin soja ne masu sha'awar karafkiya, to ni kuwa irin ku nake so, don haka na ɗauke ku aiki. Ina so ku kawar min da 'yan ta'addan nan da suka addabe mu, saboda waɗannan mugaye yau sana'a ta da fatauci da noma da zaman lafiya a nan jihar sun faskara. Ba ta yiwuwa muna ji muna gani ana tarwatsa mutanenmu, talakawan da suke yin noma da kiwo, wasu an yi masu yankan ragon layya, mata da maza an yi masu fyaɗe, an ƙone muhallinsu, an gurɓata ruwan shansu, an kashe shugabanninsu. Ta'asa da 'yan ta'adda suka yi mana ƙidaya ta kaɗai abin takaici ne. Ba ta yiwuwa mu ƙyale su, dole mu kau da su.
Ni da ku ina so mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yi wa addininmu da ƙasarmu da mutuncinmu yaƙi mu kau da 'yan ta'addan nan. Muna da zarafi da kuɗi da ƙarfi da dabara da za mu iya yin haka. Mu ne jikokin masu jihadi. Wannan wulaƙanci bai kamace mu ba. Alhaji Gandi ya tsaya ya tsotse ruwa, bayan wannan sararawa ya ci gaba. Mun zanta da Kanar yadda za a biya ku, tallafi ne da diyya, kuma duk kuɗinku sun shiga hannunku, an sa wa kowa a asusun ajiyarsa na banki. Gobe da safe kowannenku na iya shiga bankinsa ya fidda abin da yake so. Ina so mu sani wannan aiki da gaske muke yin sa, muna son nasara a wannan yaƙi. Ban san wuyarsa ba, to amma na san daɗin nasara. Haka kuma tunda ku soja ne, a gunku yaƙin nan mai sauƙi ne. Ku fatattaki 'yan ta'addan nan, ku kore su yadda har abada ba za su ƙara dawo mana ba. Ku kawo mana zaman lafiya ga mutanenmu da kuma ƙasarmu. Duk wanda ke mayar mana da hannun agogo baya da aikata mana wannan ta'asa, dole mu karya shi. Allah ya ba mu nasara. Sojoji suka amsa gaba ɗaya, amin. Alhaji Gandi ya dubi Kanar ya ce, zan dakata haka sai na ji daga gare ku. Kuma da hakan ya miƙe tsaye tare da rakiyar Kanar Salisu ya fita zaure. Ba a jima ba Kanar Salisu ya dawo ya zauna a kan kujerar da Alhaji Gandi ya tashi. Sojan da ya gwada wa Ashiru hanya ya aza a kan tebur wasu fayil-fayil masu ɗauke da takardu masu bayanin aikinsu, sa'annan ya koma bakin aikinsa yana jira. Kanar ya ce, aikinmu durƙushe 'yan ta'adda da kawo ƙarshen ta'addanci a wannan jiha. Kowannenmu a nan ya yarda da abin da za mu yi, ba gudu ba ja baya ne. In soja ne su, to mu ma haka, ba tambaba kowannenmu tamkar dubu ne. Kowannenmu nan daga cikin jajirtaccen soja 100 aka rairaye aka tankaɗe aka ɗebo mu. Wace wahala, wane wulaƙanci, ƙunci ne ba mu gani ba, to shi ne za a zo garinmu a fi mu taka rawa, ana yi mana kashin mummuƙe? Ba ta yiwuwa, ba mu za a yi wa haka ba. Ina tabbata mana Alhaji Gandi ya biya kowannenmu kuɗinmu cikin dala. Asusunmu na banki, Manjo ya amshi dala 75,000, Saji ya amshi dala 65,000, Kofur kuwa dala 55 ne, amma kuma da zarar an gama aiki cikin nasara za a biya sauran kuɗi cikon alƙawali ga kowannenmu. Wannan kwangila ce, kuma ba ruwanmu da wanda ya bashe ta, ko wane ne buƙatarsa mu murƙushe 'yan ta'adda mu kashe na kashewa, in duk mun kashe su ba ruwanmu, haka yake so haka za mu yi masa. Soja, yanzu mun shiga sansanin wannan yaƙi, kuma sunansa Kakkaɓar Gara. Ina son ku sani ba a san mu ba, ba mu san kowa ba, babu duk wata mu'amala da kowa har da iyalanmu, balle mu'amala ta yanar gizo, babu ta sai bayan kakkaɓar gara. Idan mutum zai shiga bincike a yanar gizo, to akwai bayani a sashen shiga yanar gizo a takardun da ke gabanku, kowannenmu da suna da sa hannun da aka ba shi. Akwai dokoki na zaman wannan sansani, akwai su rubuce a takardunku. Kuma duk wani asiri na yadda 'yan ta'adda ke tafiyar da sabgarsu, da yadda suke samun kayansu, abinci da makamai da ruwan sha da man fetur da magunguna da makamashin dafa abinci da hulɗarsu da waya da sauransu, da duk logistics yana nan rubuce. Kowa ya karanta shi, ya haddace shi, idan kuwa an sa bayanin a ka, to takardar a ƙone ta, ina fata kun gane. Taro ya amsa da ƙarfi, "Yes sir," wai i yallaɓai, suna nufin sun gane. Za mu zauna nan gidan bakwai guda. Jadawalin zama nan zai kasance kamar yadda Manjo ya tsara shi. Daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 10 za mu motsa jiki. Za a fara da gudun kilomita 10. Za a maimaita wannan horo daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6. A wannan lokaci kowa zai yi ɗayan wasanni da muka iya, karate da ƙwallon ƙafa da ƙwallon kwando da dambe. Za mu yi faɗa da junanmu don koyon bijirewa abokan gaba a ƙarshen kowane horo. Lokacin cin abinci ƙarfe 10 da bayan azahar da bayan isha ne. Akwai randar firjin ga ta can cike take da kayan marmari da abin sha daban-daban, ba sai an gayyaci kowa ba don mu aka kawo ta. Gefen firjin ga wani tulu can cike da kofi mai zafi, soja ka ɗiba duk sanda kake so. Waɗancan akwatuna kuwa Cincin da dabino da alkaki da alewa don masu buƙata. Ƙarfe 22 zuwa ƙarfe 3 na safe lokaci ne na tattaunawar dabarun faɗa da za mu yi amfani da su. Da ƙarfe 18 zuwa ƙarfe 22 za mu binciki makaman da za mu yi aiki da su kuma mu tattauna a kansu. Daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 14 da kuma ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 6 lokuta ne na hutawa. Akwai tambaya? Salisu ya dube su da guda-guda, ba wanda ya taya shi, kowa na ta bin takardunsa yana dubawa dubin ƙwaƙwaf. To madalla, da kun fita wannan ƙofa, Kanar ya gwade ta, ɗakuna ne guda bakwai dukkansu darajarsu ɗaya. Kofur ya fara ɗauka, kun sani ni ne ƙarshe. Mu haɗu a nan bayan sallar asuba ko kuma da ƙarfe 6. Ya juya gun Ashiru ya ce, Manjo, kai ne za ka shugabanci motsa jiki na wannan lokaci, sai anjimanku. Da haka Kanar Salisu ya miƙe tsaye ya kama hanyar shiga ɗakinsa yana tafiyar soja hagu dama hagu. Ashiru ya biyo shi, tafiyarsa na daidai da tafiyar Kanar, sa'annan Saje-Saje suka biyo baya a cikin kamannin tafiyar, sa'annan su Kofur cikin dai wannan tafiyar. Kanar ya isa ƙofar ɗakinsa, wadda kowane soja ya iso daidai tasa ƙofar, sai duk suka ɗaga ƙafa suka aje tare. Ba shakka da ji da gani da faɗi kai ka san waɗannan sojoji sun horu. Kowannensu ya tsaya daidai bakin ƙofar ɗakinsa yana dubinta. Kanar ya yi wani juyi ya dubo su, ya haɗa ƙafa da ya ɗauko ya maƙe. Kofur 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 suka sarawa Kanar, suka juya suka dubi bakin ƙofar ɗakunansu suka sake sarawa, sa'annan suka shiga ɗakunansu. Saje-saje suka amsa su ma suka sarawa Kanar, suka juya suka dubi bakin ɗakunansu suka sake sarawa, sa'annan suka shiga ɗakunansu. Manjo Ashiru ya amsa ya dubi Kanar ya sara masa, sa'annan ya juyo ya dubi bakin ƙofar ɗakinsa ya sake sarawa, sa'annan ya shiga ɗakinsa. Kanar ne ƙarshe, ya maƙe, ya juya ya dubi ƙofar ɗakinsa ya sara, sa'annan ya shiga ɗakinsa. Soja birgimar hankaka, kowa ya ga farinku zai ga baƙinku. Da ƙarfe 5:50 suka gama sallar asuba wadda wani mai gadi ne ya bayar da ita. Ƙarfe 6 daidai suka fito daga masallaci, ba tsaitsayawa suka wuce zuwa gudun kilomita 10. Sun san hanyar da za su bi domin sun ganta a taswira, hawa da gangara da kwazazzabai da fadama, hanya mai lanƙwasa, haka suka bi ta har suka dawo sansani, suka wuce kai tsaye cikin ɗakin motsa jiki. Akwai kayan motsa jiki iri-iri a ɗakin, dukkansu sabbi, an kawo su ne don su. Ashiru ya shiga gaba, ya ce kowa ya tsaya a kan tabarma guda wadda a bayanta wani akwati ne da tsayinsa kaɗan ne ya fi bulo inci 6 tsayi. Ashiru ya fara hawansa yana ƙidayawa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, yana maimaita haka daidai abin da yake aikatawa. Sai ya ɗauko ƙafar dama ya aza saman akwatin kuma ya ce ɗaya, sa'annan ya ɗauko ƙafar hagu ta isko ƙafar dama a kan akwatin ya ce biyu, daga nan ya sauko da ƙafar dama ƙasa ya ce uku, sa'annan ya sauko da ƙafar hagu ta riski ƙafar dama a ƙasan ya ce huɗu. Haka suka yi ta maimaitawa har sau 100. Mafi yawan lokaci da sauri suke yin wannan atisaye. Da jin wannan atisaye kamar mai sauƙi, amma ko akwai gajiyaswa, sai da ya yi shi sau 100 ba su gaji ba. Atisayen tamkar wani ɗan guntun gudu ne. Daga nan Ashiru ya canza wani atisayen guda-guda, sai da suka yi atisaye daban-daban har guda 10, kowanne sau 100. Daga nan suka dawo a kan tabarma suka yi atisayen zaune da na kwance guda-guda kowanne sau 100. Suna yin atisayen har lokacin karya kumallo, sa'annan suka je karya kumallo. Abinci ne da Alhaji Gandi ya bayar da kwangilarsa, kuma sojan nan ka ɗauko su daga otal Munlela ya kawo shi gidan gona. Bayan isha kowane soja ya riƙe takarda mai jerin sunayen makamai, suka shiga wani ɗaki inda aka ajiye dukkan makamai da suke buƙata, suna bin su da guda-guda suna tantance su.
Da ƙarfe 10 Kanar ya ba da hutu na awa guda, a dawo da ƙarfe 11. Dukansu kowa ya kama gabansa, sai fa Manjo Ashiru da yake bin su guda-guda yana zantawa da su. Haka suka yi ta yi suna bin dokar jadawalin da Kanar da Manjo suka shata musu. Bayan bakwai ɗaya yau tun sa'ad da suka shiga horo don atisayen kakkaɓar gara, ba wanda ya shiga gari sai fa ta yanar gizo don samun hikimar abin da za su yi ko don samun labarin abin da duniya take ciki. Ƙarfe 23 daidai Kanar Salisu ya kira su a teburi, wanda a bisansa aka aza kwamfuta da furojekta. Kanar ya kunna ta, ta haska farin allon nan, tana gwadin wata taswira. Taswirar ce wadda Kanar Salisu zai yi bayaninta. Wannan ba shi ne na farko suna ganin taswirar ba. Kusan kowannensu ya san abin da take ciki, ciki da bai. Taswirar na gwadin shiyyoyi da 'yan ta'adda ke shawagi da inda suka aikata ta'asa. 'Yan ta'addan nan ba a sansani guda suke ba, sukan kira mutanensu ne ta waya idan za su kai hari. Sukan taho ne daga wurare daban-daban, idan sun gama ta'addancinsu sai kowa ya kama gabanai, sai kuma an sake kiransu. Akwai 'yan ta'addan sassaƙe a cikin ƙauyuka da garuruwa suke sanar da halin da kowane ƙauye yake ciki, musamman in akwai dukiyar da za su shiryawa ɗauka. Wuri biyu ne muka gano da sukan taru in za su kai hari. Kanar ya gwadi wuraren, amma babban wuri shi ne nan, kuma sunansa Gawon Rauhanai. Ya sa na'urar remote da yake riƙe da ita a hannunsa yana yada wurin, kuma yana kewaye gawon da hasken remote ɗin, ya ci gaba da magana yana cewa: Muna da labari nan Gawon Rauhanai ne 'yan ta'adda za su taru su kai farmaki ga garin Ana Tare nan da kwana 2. Wancan ta'addanci da suka yi daga nan ne suka kai shi. Labarin ya ƙara da cewa za su kai farmaki ranar kasuwa, za su kai hari bayan 12 na dare a lokacin mutane sun shagalta sun saki jiki da hutawa da hutun ranar kasuwa. Nufin 'yan ta'adda su turbuɗe kowa a garin a lokacin, waɗanda suka rage kuwa tsoro ya kama su ba za su ƙara zuwa cin kasuwa ba. Kasuwa ta mutu kuma tattalin arzikin mutane ya ragwanta, ba a saye gare su kuma ba a sayar musu, domin a karya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulunci, haka aka fara yi masa. Suna amfani da motoci uku, dukkansu sabbi ful, ƙirar Hilux. Yanzu haka motocin suna kan hanyarsu ta zuwa Gawon Rauhanai. Dole mu lalata motocin nan, domin yin hakan karya ƙarfinsu ne. Suna da manyan makamai kamar su AK-47 da AK-49 da RPG, bindiga mai halba roka, da AAR wadda suka saɓa ta a ɗaya daga motar. Duk wannan irin makamai muna da su har da ƙari, kuma mun fi iya su, mun fi su ƙwarewa, saboda haka mu ke da galaba a kansu. Kanar ya canza hoto zuwa wani mutum ya ce, wannan hoto shi ne sabo na shugaban 'yan ta'adda, sunansa Jirga. Yana da mataimaki amma mafi kusa da shi shi ne Gizago. Ya gwadi hoton Gizago, sa'an nan ya koma ga hoton Jirga. Jirga dogo ne, tsaye yake sak, ɗan shekara 30 zuwa 35 ne. An tabbata ba ya son jin daɗi, yana da son addini, sai dai kuma bai karantu ba, kamar gardi yake. Yana son mata, amma cikin asiri yake sha'aninsa, ba a cewa mai haƙuri ne shi, domin yana da 'yar zuƙut, musamman in bincike ya gwadi akwai rashin gaskiyar al'amari. Tsohon soja ne na nan ƙasar da ya yi ritaya cikin muƙamin saje, yau shekara 3 kenan. Da gangan aka yi masa ritaya, mai yiwuwa saboda ya ƙulla waɗannan ta'asu. Ko mene ne dalilin ritayarsa, mu ma ritaya ne da gangan, sai dai mun yi akasi da shi. Kafin ya yi ritaya, Jirga ya yi ayyuka a sashen soja ne masu kai farmaki daga nesa, saboda haka shi yana gani ƙwararre ne, domin wannan sashen sai ƙwararru ka zama cikinsa. Ya san makaman da muka sani kuma ga alama ya iya su. To amma mu sojan ƙundun-bala ne, muna zuwa inda bai iya zuwa, mukan faɗa a fagen faɗa ko ba mu da makami, za mu yi shi a gun.
Mu ne soja ke cewa mun sayar da ranmu an biya mu. Mu ne soja za su ce an kashe amma sai a ga mun ɓullo, don haka sukan kira mu mage mai rai goma. Mu ke buɗe hanya idan fagen fama ya cije soja. Mu ake faɗi idan aka ce abokan gaba sun gudu sun bar makamansu. Jirga ya yi artabu a wurare da yawa, har ma ya samu horo a Kaduna. Bara waccan da bara duk yana ƙasar Kurmin Kwango, inda ya sami horon yaƙin sunkuru da aiki a ƙasar Burtaniya. Za a ce can ya gwada ƙwarewarsa kafin ya dawo kudancin ƙasar nan. Labari ya zo mani a can kudancin ne aka kitsa wannan matsalar ta'addanci, ta samo asali na addini, wanda kun sani wannan tsari ya ci tura, daga baya aka mayar da shi tsari mai shigen ƙabilanci tsakanin manyan ƙabilun arewacin ƙasar nan. Tabbas an ɗauki kwangilar Jirga bisa ga wannan tsari, saboda kuɗi Jirga ya gwammace ya tarwatsa zamantakewa da ke tsakanin Kirista da Musulmi, da Kanuri da Bafillace, da Fillace da Tibi da dai sauranmu. Don haka ina so a kawo min Jirga, ko da yana ɗaukar rai ne, amma ba a mataccensa ba. Shi da yaronsa Gizago kowane na da labarin da ya kamata mu ji shi, domin tsara dabarun kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar nan. Haka kuma aikinku ne ku kakkaɓe wannan tawagar 'yan ta'adda kuma ku 'yantar da yara tara ɗiyan hakimin Ana Tare da na talakawansa da suka sace. Ni ne shugaban tsare-tsaren kakkaɓar gara daga farkonsa har ƙarshensa. Manjo Ashiru shi ne shugabanku a fagen fama. Aikin da ya sa ku shi za ku yi, sai fa inda ba shi nan, sai ku bi umarnin na gabanku. Idan kun kama aikin daban-daban, to kowa tashi ta fishe shi ne. Kofur Yohanna shi ne direban motarku, kowa ya yi aikinsa, ta karanta bayanin da ke cikin takardunsa, kowa ya sa ƙwarewa da jajircewa da aka san shi da su don biɗar nasara. Mai yiwuwa ku haɗu da wasu Fulani makiyaya guda biyu, waɗannan 'yan sane ne, mu suke yi wa aiki, ba gwamnati ba, za ku gane su, kowane yana saye da 'yan kunne tsanwa, za su saki jiki da ku idan kun alamta musu maganar ruwa da za ta zamo kacici-kacici tsakaninku, amma sai kun biɗi labarin da kuke so daga gare su. Yanzu za ku bar nan zuwa farfajiya. Kanar Salisu ya gwadi wurin a taswirarsa, ya ci gaba da magana yana cewa, a nan za ku bi hanya ƙasa ku wuce zuwa Gawon Rahanai. Idan kun samu gamawa da su a nan, daidai, in ba haka ba, daga nan ne za ku wuce zuwa kwarin Ana Tare. Nan kam dole a yi ta ta ƙare, daga nan ba za mu ƙara ganin su game ba, sai kuma mun shiga neman labari game da su. Yanzu sai kowa ya kama kayansa zuwa farfajiya. Motar soja Hilux ce sabuwa, mai ja gaba da baya. Hilux ce a jiki, to amma injiminta ya ci uban na Hilux da jikinta ke gwaji. Musamman motar an gina ta akan ɗigirgire, duk sa'ad da jikinta ya karkata, nauyinta na nan tsakiya, ba ta faɗuwa, kafe take a wuri na tsakiyarta, muddin motar na tafiya, to tana bambaro ne, iska na kewayawa da ita. Motar na da gida uku, Manjo Ashiru da Kofur Yohanna suna zaune gidan gaba, Saji Buda da Saji Chama da Kofur Garmaje suna zaune gidan tsakiya, kayansu kuwa suna baya an sa tarfolin an rufe. A wannan sashi akwai wani 'yan ƙaramar randar firjin don yin ƙanƙara kawai, kuma an aje katon biyar na lemon gwangwani a nan. Akwai cincin da alkaki da masar alkama da kuskus da taliyar alkama a cikin romuwa da ta gwangwan da suka yiwo guzurinsu, waɗanda duk suna cikin wani akwati ne. Duk waɗannan cimaka na gida ne ba na bare ba. Idan an ga motar za a yi tsammanin motar asibiti ce, za su je wurin aikin rigakafi, kamar haka ne kuwa, domin motar an yi mata rubutun sashen rigakafi na asibitin ma'aikatar lafiya ta jihar Rimawa, kuma dai tana da gilasoshi masu duhu, ba a iya ganin wanda ke ciki. Alhamdulillahi, an saurari karatun littafin Sojan Haya, sashi na biyu.
Na Bello Adamu Sokoto, wallafar 2019 daga zauren Bela Division Enterprises. Wasu littattafan Bello Adamu Sokoto daga wannan zaure su ne: Gyaɗar Dogo, Jinin Kai, Mai Ruwa, Makwantar Mugu, Saniyar Ware, Sansan Zafiya, Shatu, Sojan Haya, Tanimun Magaji da Taskun Mugu.
Mu haɗu a
Sojan Haya. Sashi
na uku.
Ku sauko da littattafan daga tashar YouTube zauren Bela Division Enterprises. Danna bajinmu da ƙararrawa domin a kawo muku su da wasu da kuke sha'awa da zarar an aza su. Ana samun littattafan a bugun takarda daga Bella Division da bugun electronic daga okadabooks.com. Adireshinmu shiyar Gidadawa, Sokoto. Akwatin waya maikaidaredaji@gmail.com. Lambar waya 07080034300 da 07041330341.